Christianity is facing an existential threat in Nigeria. Thousands and thousands of Christians are being killed. Radical Islamists are responsible for this mass slaughter.
Addinin Kiristanci na fuskantar zazzafar barazana a Najeriya, a yayin da 'yan ta'adda Musulmai ke kashe Kiristoci a Najeriya.
I am hereby making Nigeria a country of particular concern. That's a legal definition. When the Christians or any such group is slaughtered, like is happening in Nigeria, 3,100 versus 4,000.
Hakan ne yasa na mai da Najeriya country of specific concern, wato ƙasar da ya kamata a mayar da hankalinta domin ana kashe Kiristoci.
476 worldwide. What horrible numbers. Something has to be done. I am asking Congressman Riley Moore, together with Chairman Tom Cole and the House Appropriations Committee, to immediately look into this matter and to report back to me. And I mean
Kiristocin mutanen arziki ne nan haka, wanda hakan ne yasa na umarci wani daga cikin Congressman Riley Moore ko waye ne da ya maza maza ya kawo min lambobi, ya je mu bincike ya kawo min. Ba za mu taɓa bari a cigaba da kashe Kiristoci ba a Najeriya.
Immediately. The United States cannot stand by while such atrocities are happening in Nigeria and numerous other countries. It's not only Nigeria, it's all over. We stand ready, willing,
Ƙasar Amerika ba ta zuba ido ana kashe Kiristoci a Najeriya ba. Kai, ba iyaka Najeriya ba, duk inda Kiristoci suke a faɗin duniya, ƙasar Amerika ba ta bari ana kashe su ba.
able to save our great Christian population around the world. This is not going to happen. The killing of Christians is not going to happen. If the Nigerian government continues to allow the killing of Christians, the USA will immediately stop all aid and assistance to Nigeria. We're going to do things to Nigeria that Nigeria is not going to be happy about.
Idan gwamnatin Najeriya ba ta yi wani abu ba, to fa mu za mu kawo ƙarshen abin da kanmu. Za mu dakatar da agaji, tallafi kenan, sannan kuma za mu yi wa ƙasar Najeriya abin da ba za ta taɓa manta da shi ba ko ba ta taɓa jin daɗin shi ba.
And may very well go into that now disgraced country, guns a-blazing, to completely wipe out the Islamic terrorists who are committing these horrible, horrible atrocities. I'm hereby instructing our Department of War to prepare for possible action.
An mai da Najeriya wajen hada-hadar bindigogi, wannan ƙasar ta disgrace, wato abun kunya, ƙasar abun kunya. Sannan kuma ƙara cewa na umarci department ɗin yaƙi na da su fara shirye-shirye fa za mu kai hari Najeriya.
If we attack, it will be fast, vicious, and sweet, just like the terrorist thugs attack our cherished Christians. These are cherished people. These are great people. Leave them alone. Warning.
Kuma harin da za mu kai hari ne mai daɗi da za mu je mu ma mu kashe 'yan ta'adda kamar da sai kashe Kiristocin Najeriya.
The Nigerian government better move fast before it's too late. If they don't, there's going to be hell to pay.
Ya ce gwamnatin Najeriya, ku yi maza maza ku yi ɗauki mataki akan 'yan ta'adda da ke kashe Kiristoci a Najeriya. Idan baka ɗauki mataki ba, to wallahi za mu zo mu yi ta kanku fa ta.